إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'an nan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka cikakken ikhlasi. Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan ahli sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Muna roƙon Ubangiji Allah ka azurta mu da takawa. Ubangiji Allah ya azurta mu da takawa. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya cire murya yana gaya da Ubangiji Allah, kuma Allah na ba mu labari da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabawa suna magana, sai Ubangiji Allah ya nakalo wannan maganan nan kuma ya yi magana cikin Alkur'ani. Annabawa, manzanni, kana iya cikin Alkur'ani akwai waɗansu maganganun da muke ji, ko kana jin aya kaza sha ce maka ba annabe kaza ya ce kaza. Ubangiji Allah ke nakalo maganan ba annabin kuma ya saka shi a cikin Alkur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da manzo Allah ke da'awa, manzo Allah na karatun Alkur'ani, yana bayanan alkhairin da ke cikin Alkur'ani, yana bayanan hanyar da za a bi a samu gidan aljanna da inda in an bi za a shiga cikin wuta. Manzo Allah na bayani, wa'ansu na imani, wa'ansu kuma na kafirci. In ka duba percentage da suke nisanta Alkur'ani a lokacin da manzo Allah ke da'awa, sai ka ce da'awan bai kai ko ina. Lokacin da manzo Allah ya fara da'awa, za ka yi mamaki fa. Manzo Allah zai karatu, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, amma gaba ɗaya saka ji mutum guda kurin ya imani. Gaba ɗaya bayan Allah. Akwai ranar da zai zo ya saya yayi karatun ba kowa. In ma kaga mutane an zo izgili ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har ran da suka ce ya ayyuhal lazi nuzzila alaihi dhikr innaka lamajnun, ya kai wanda aka saukan ma Alkur'ani, to bari mu ga maka kai babban mahaukaci ne. Dalili ko shine bayan Allah, in manzo Allah na karatun ba kowa, kuma manzo Allah na yi, manzo Allah ya kama karatu kenan, yana yi ba kowa, sai suna ganin ya kana magana ba kowa kuma kana yi, kana magana ba mu saurara kuma kana yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu bayani ya ce wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa qala ar-rasul, sai manzo Allah ya cire murya ya ce ya rab, ya wa Ubangiji na, inna qaumi, al'umma na, ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ay taraku hadha al-qur'an, sun riki wanga alqur'ani abin kauracewa. Ubangiji Allah na gyada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana muna bayani a cikin Alkur'ani.
Lokacin da ake bayanin Alkur'ani ana kauracewa, ana bayanin Alkur'ani ana maganganun banza. Sai manzo Allah ya ce, ya Rabbi, ya wa Ubangiji na, inna qaumi, al'umma na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wanga Alkur'ani abin kauracewa. To wanga bayan Allah muna bayani wannan lokacin da manzo Allah yayi wanga bayani, ko lokacin da manzo Allah ya karanci wanga ayan, Qurayshawa kenan. Amma zai baka mamaki, yanzu muna muku bayanin wanga ayan bai aiki kan kowa sai al'umman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka yi mamaki bayan Allah, kauracewa al'umman manzo Allah game da Alkur'ani ya fi na 'yan jiya. Domin lokacin da Abu Jahal ke kauracewa, lokacin da Umayya ke kauracewa, lokacin da Walid ke kauracewa, lokacin da su Uqba da su An-Nadr da wayannan manya-manyan kafirai suka kauracewa Alkur'ani, kafirai ne, sansan kafirai ne, ba su damu da Alkur'anin ba, ba su damu da manzan ba, kai ba su son maganin Alkur'anin. To mu ajiye wannan gefe. To amma yanzu bayan Allah, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, al'umma na sun riki wanga Alkur'ani mahjuran, abin da ake kaurace mawa. Ba abin da aka fi kaurace ma cikin al'umman manzo Allah cikin wanga zamani kamar Alkur'ani. Yanzu da zan tambaya cikin wannan masallacin, mutane nawa ne da safen nan, ba jiya ba, da safen nan, ko a'a mu koma da shi jiya, ko a'a mu koma da shi sati ɗaya, ko a'a mu koma da shi wata ɗaya, a tambaya waye ba Kur'ani minti 5 cikin rayuwarsa? She mu yi kidaya cikin masallacin nan, ba sa mutane 10 sosai, ba sa mutane 10. Al'umma Annabi Muhammad, mu ne musulmai, mu ne kaza, amma ba Alkur'ani, ba karatun Alkur'ani, ba sauraron Alkur'ani, ba neman ma gane ya Alkur'ani, me ya ƙunshi Alkur'ani, ba iya karatun Alkur'ani ba. Amma za ka samu kashi dari 90% sun iya waƙa, 90% sun iya waƙa. Wanda ba su iya wakan ba, in za su yi daɗin baki cikin wani fanni, ya baka mamaki. Abin da ya bani tsoro bayan Allah, lokacin da aka fara siyasan ga, za ka yi mamaki yadda mutane ke bayanin siyasa. Wani dai zo kan Facebook ga, ko wani ya samu wa'ansu mutane daga wa'ansu kwana, ko wani ya samu mutane cikin wani lungu, ana fama, yana fama aika saƙon wa, aika saƙon John Mahama, aika saƙon wa, aika saƙon Nana Akufo Addo. To ina wani lokaci ka bata wurin aika saƙon Allah?
Allahu Akbar.
Yana fama, Nana ya ce kaza, John Mahama ya ce kaza, Mubarak ya ce kaza, Alidi ya ce kaza. To yaushe ka taba cewa Allah kuma ya ce kaza? Ba ruwanka da shi. Shi sa manzo Allah ya ce, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya wa Allah, inna qaumi, ba kowa ba, al'umma na Ahlus sunna wal jama'a wanda suke da'awan musulunci, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wanga alqur'ani mahjuran, abin kauracewa. Wallahi samari da yawa ba su iya karatun Qur'ani ba, ba su iya karatun Qur'ani ba sam. Ba ruwan shi da karatun Alkur'ani, ba ruwan shi ma da bata lokaci wurin sanin karatun Alkur'ani. Bai Allah, wani na iya cewa inda ni na kai ga kaiwa shekaran ka nawa? Abu Hanifa she bayan shekara 40 sannan ya dace Qur'ani, amma ba kai karatun Qur'ani ba. Ka duba irin sana'a sana'a da mutane suka sa gaba, ka duba irin aikin da mutane suka sa gaba yanzu, kai mamaki. Yanzu haka wani na nan ya sa wani aiki gaba, duk yanda zai iya wannan aikin na ya iya shi. Wani na nan bayan Allah, za ka yi mamaki irin samarinmu. Wallahi samarin Ahlus sunnan kuna wasan, Allah zai tada ku kiyama kun ga kanku cikin wani mummunan hali. Dama muna bayanan mushrikai da yan bid'a sun an san su, amma Ahlus sunna zai tashi kiyama wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ahlus sunna wanda ya riki sunnan Annabi Muhammad, da aka gan shi ya kawo kanshi kan Facebook, ya kunna waƙa na irin su shatawalen nan, ya kunna waƙa irin shashashen nan, yana rawa, ba ruwan shi, ba kunya, ba tsoron Allah. Kuma shi ne Ahlus sunna. Kai ne babban munafiki. Ba ruwan shi da Qur'ani, bai karatun Qur'ani ba. Wallahi mu dai wallahi Qur'ani ba mu iya ba. Ku suwa? Allah ya baka lansisin kaka iya Qur'ani ne? Kwakwalwanka daban, na wanda suka yi Qur'ani daban ne. An sa ka ka koyi Qur'anin kakiya. Shi yasa bayan Allah, wanga lamarin Alqur'ani babban lamari ne da Ubangiji Allah ya ce inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura cikin Suratul Furqan. To ya kamata mu gane menene Alqur'ani. Ya baka mamaki wanda Ubangiji Allah ya daraja su da Alqur'ani, yanda da su kare ranar tashi alqiyama.
Allah da kansa bayan da ya saukar da Alkur'ani yana yaba Alkur'ani, domin in mun ce Alkur'ani kalamullah minhu ba da wa ilaihi ya'ud. Kalamullah magana Allah ne, daga gare shi ya fara, gare shi kuma zai koma. In muna bayanin Alkur'an, Alkur'an kalamullah, maganan Allah ne. Yanda yanzu kai kake magananka, irin a ce maganan wani, maganan wani, maganan wani, maganan wani, Qur'ani ko maganan Allah kenan. Ghairu makhluq, ba halitta ba ne. Ni da kai da magana mu halitta ne, amma na Allah ba halitta ba ne. Ba wanda ya isa ya halicci Allah, ba haifi wannan ba, balantana ma maganan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Alquran, duba da Allah zai bayani Alquran daga suratul Baqara. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ce alif lam mim, alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradi, ba wanda ya sai fassara maka shi. Sai Allah ce zalikal kitab, zalikal kitab, wancan littafin na bi mana alquran, magana na Allah ce la raiba fi, babu kwankwanto, ba shakka a ciki. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu shiriya ne lil muttaqin, ga masu takawa. Yasa wanda ka gan ana bayanin alkur'ani ba ruwan shi, to kai baka cikin masu takawa, da masu takawa ake. Wanda ana bayanin alkur'ani shi kaga yana sai yana tunani to dama ba da kai ake ba. Ana bayani da waɗanda yake taksha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. Ana magana da waɗanda yake alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yi imani tatma'innu qulubuhum, zuciyansu ba ta samun nasuwa shaida ambaton Allah. Wannan ana karanta alkur'ani malam suna ara kunduwansu, ba irin wa'anda shekaga ana zaune da Allah samu na karatun alkur'ani da an sa shiga ji chale me kace, ba da kai ake ba. Zaka je wurin aure kullun nan ga bayani kamar a zo a fara wa'azi za a sa alkur'ani, kuma samari Ahlus sunna Qur'anin na bugawa, ana karatun alkur'ani suna fira, suna fira, ana magana Allah suna fira. To in ana bayani ba da ku ake ba, irin wayannan mutanen ba da ku ake ba. Ana bayani ne kan waɗanda da sun ji maganar Allah alkur'ani sai ce malam don Allah dakata, bar mu nan su mu ji Qur'ani. Ubangiji Allah na muna bayani ya ce zalikal kitab, shi wancan littafi bi ma'ana alkur'ani, Allah ce la raiba fihi hudan lil muttaqin. Duba da Allah zai fassara shi, mu zo cikin suratul Zumar, Ubangiji Allah ce in mu zo cikin suratul Isra, Ubangiji Allah na muna bayani ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Inna hadha alquran, Allah ce da Annabi Muhammad ga musu inna hadha alquran, wanga alqur'anin ga da ba ku mai da shi wani abba, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake mikakkiya. Duk abin da zaka yi ka sa alkur'ani ka kare lafiya. Ba abin da zaka yi na duniyanci ko ba abin da zai danganci ranar lahira face ba shi cikin alkur'ani. Komi na cikin alkur'ani, ba abin da aka bari cikin alkur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. In ana wani bayani shi wani ya ce to maganar da muke yin gada ai ba batun alkur'ani ba ne. An taba magana ba batun alkur'ani ba, shi da baka da lafiya. Komi na cikin alkur'ani, komi na cikin alkur'ani. Wallahi tura wanda in kai ka shiga cikin su baka bayanin Allah, su suna shiga cikin alkur'ani. Ana iya wani bature ba zai ji wa'azi ba ne fa, zai karanta alkur'ani ne ya auna da aikin duniyancinsa sai ya yi kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Amma da ke kai jahili ne, kai jahili ne. Qur'ani ya muna bayani iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar, iqtarabatis sa'a, tashi alqiyama ta kusa ta bayyana. Wanshaqqa al-qamar, Ubangiji Allah na muna bayani ya ce in shaqqa al-qamar, wata ta sage. Turawa na tunani, a wata gashi na muna kallo bai komi ba. Allah ya yi wanga bayanin nan 1442 years ago. Shi aka samu bature, dama shi yana kai kawo, yana kai kawo. Aka zabi wa'ansu mutane daga Faransa, wani shekaran suka hau sama, suka je cikin wannan sama, suka kai aurin wannan watan dan bayan Allah, suka je suna nazarin wata, shi suka ga watan ya sage.
Allahu Akbar.
Sun kuma karyata Alkur'ani lokacin da aka yi bayani inshiqaqul qamar, Da manzo Allah yayi addu'a, yayi mu'jiza, Qur'ani ta sage, ya komo. Yanzu da su yi bayanin abin da suka gani. Tafiyan ma an tafi ne don a nakasa musulunci, a nakasa Annabi Muhammad. Amma da ya dawo bai gaya musu abin da ya gani ba, bai gaya musu abin da zai fada ba. Ya ce a buɗe masa TV a tara mutanen duniya. Inda ya tafi nan ko president bai je wurin ba. Yana gamawa ana taruwa, aka buɗe masa breaking news, ya daga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Lafiya? Ya ce iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar. Da suka gani cikin chapter nan na suratul qamar nan, ya je sama, ya je ya iske yanda Qur'ani ya yi bayani, haka kuma wata ya sage.
Allahu Akbar.
To yanzu ai ba Muhammadu, yanzu an yi bayani ga 1000 years ago. She gashi na mu ma bayan 1000 years ago muka gani. Wannan na tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad. Amma kai ana bayani she ka ce wanga ba batun Allah ba ne o, ba batun musulunci ba ne o. Hatta siyasan ga akwai musulmi da ke buɗe baki ce ba batun musulunci ba ne. Kai arne ne. Komi batun musulunci ne, komi batun musulunci ne, komi batun musulunci ne, komi batun musulunci ne. Kana mutuwa yanzu, kana faɗuwa, za a tambaye kamar rabbuka.
Allahu Akbar.
Ka ce ba batun musulunci ba ne. Rayuwar da kai duniya duka, man rabbuka za a tambaye ka, ma dinuka, ma kitabuka, man nabiyuka. Sai ka ji abin da muke ga ba batun musulunci ba ne. Kai arne ne, kai arne ne. Komin ka musulunci ne, komin ka musulunci ne. Shi yasa waɗansu mutanen Allah ya saka musu alkhairi, za ka yi mamakin su bayan Allah. Inda ake tunanin an tafi ba batun musulunci, she ka samu musulmi, she an kai wannan bigiren nan. Akwai wani lecture da aka ambace shi, aka ce ya zo ya ba da karatu, malam ya kwantar da hankalinsa, an tara mutane, dama turanci zai, yana shiga wurin nan sai musu kiran sallah.
Allahu Akbar.
Yayi kiran sallah, kowa ya shiru, malam ana ta kallon juna. Malam yana kiran sallan fa wanda suka daddaga kai, kan kowa na kasa. Ya ji yadda su kiran sallah, sannan da ya kama yayi innal hamdalillah, sannan ya ce ladies and gentlemen. Haka ke sanin musulmi. Allah ce yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Sa'annan yana bushara ne zuwa ga mu'minai alladhina ya'maluna salihat, wanda suke aikata aiki nagari, anna lahum, cewa suna da wani abu wurin Ubangiji, lada ne mai girma, ba wanda ya san shi sai an kai kiyama. Allah na bayanin Alkur'ani, yana muna bayanin Alkur'ani cikin suratul Zumar, ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith. Shine Ubangiji Allah wanda ya saukar da ahsanal hadith, maganan da yafi kowane magana kyau. Ba maganan da ya kusa da magana Allah balle har kyan shi ya kusa da na Allah. Nazzala ahsanal hadith, ya saukar da, in dai kana neman magana mai kyau ne, wani na iya jin waƙa ya ce kai wallahi wakan gani na ji shi hankali na ya kwanta. Wanda waƙa ke kwantar masa da hankali munafuki ne. Munafuki shi waƙa ke kwantar masa da hankali. Ga Alkur'ani, she kai waƙa ke kwantar maka da hankali. Allah ce nazzala ahsanal hadith, ni Ubangiji Allah ni na saukar da, in dai ana bayanin magana ne, ni Allah na saukar da maganan da yafi kowane magana. Kitaba bi ma'ana alquran. Allah ce mutashabiha, ay yushabihu ba'dahu ba'dan fil fasaha wal balagha, suna kama da juna. Fasahan Qur'ani da balagan Alqur'ani, kai dai in baka san Qur'ani ba, tambayoyin da suka san Alqur'ani. In ana karatun Alqur'ani ko kuma ana bayanin Alqur'ani ko kana jin shi wurin wanda ya iya bayani, wallahi kana sanin cewa ba abin da ya kai shi balaga da fasaha, ya fi komi bayan Allah. In ka gama na Bakara kana gamawa, in ka je na Ali Imran shi ka ta aunawa abin da ka ji Bakara da Ali Imran wanne ya fi wani. Allah ce mutashabiha, suna kama da juna. Za ka zo Nisa'i ka ji wani labari daban, da ka zo Ma'ida ka ji wani labari daban. Mutashabiha, fasa'ansa suna kama da juna. Balantanan ana tafsirin Alkur'ani, Ubangiji Allah ya azurta malami ya iya karatu, ire-iren su Dr. Isa Pantami, in an fara kana da imani baka tashi, ka kama saurara kenan, hankalinka na kwance.
Allahu Akbar.
Akwai malummanmu Larabawa wanda Ubangiji Allah ya azurta su da tafsirin Alkur'ani. Akwai malamin da ake kiransa Dr. Faiz. Wallahi in yana tafsirin Alkur'ani, in isansa ya kai, in yana muna tafsirin Alkur'ani, an ba mu awa guda, amma in ya fara yana bayanin sai ka ji a ce tam ya kai, da an juya awa ɗaya ne fa, amma shi ka ji kamar minti 15 akai.
Malam yana bayanin, kana jin magana, kana wani irin magana ke ga, wani irin magana kenan. Ana tafsirin sai kaga ka ji daɗi, ka ji daɗi, shi ke sa kaga samariya ce Allahu akbar, bi ma'ana maganan ya shige shi. Akwai wani labarin kai mamaki, akwai wani labarin kai mamaki, akai bayanin mutanen wuta kana mamaki, akai bayanin mutanen aljanna kana mamaki, ana bayanin mutanen jiya kana mamaki, ana bayanin zamanin manzon Allah kana mamaki, kai za yi bayanin ma abin da zai zo bai zo ba tukunnan kana mamaki. Allah ce mutashabiha, sai ce mathani. In an ce mathani, mathani shine bani ana tikrarinsa. Ana iya cikin suratul bakara labarin Annabi Musa, shi Allah ya bari ya zo cikin suratul ma'ida ayi, a zo cikin suratul nisa ayi kadan, a je wani suran a ɗauko suratul taha, sai ka ji kaman yayi bayanin duka baki ɗaya. In an gama na Annabi Musa, in an fara na Annabi Yusuf kana mamaki. Kuma bayan Allah, kaga yanda Allah ya bayani alqur'ani, yanda Allah ya yi alqur'ani tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har yanzu da muke sayan ga 1442, amma ba wanda ya isa ce ya gaji da sauraron alkur'ani.
Allahu Akbar.
Ba kosawa sam. Akwai wani magana kana ji she ka gaji, ka kosa, ka ji, ka ji, da an ce malam ya ce wallahi ni na ji sosai, na ji ma kamar so biyar. Qur'ani ba wanda ke masa wannan, ya wuce wurin. Ana iya shaka ji wallahi malamin ga karatunsa kaza, maudu'in shiga kullum bai sakewa, kullum abu guda ne. Qur'ani ba taɓa sake maudu'i ba, amma ba gajiya. Bakara bakara ne, bakara bakara ne. Wani alarama na iya karanta bakara ya sauke ya kare, da wani ya ɗauki sheka ji kaman yanzu ake karatu. Allah ce taksha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. In ana karatun, waɗanda yake sun imani da Ubangiji suna tsoron Allah, shi kaga fatun suna takura. Ana karatun alkur'ani shi kaga malam tsikan jikin goosebumps duka ya tashi. Allah ce siffan muminai kenan. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wannan shine alkur'ani. Ba abin da Allah ya ba al'umma, ko kuma ba al'umman da aka ba su abin da ya fi na kowa kamar al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa bayan Allah, alkur'ani da kuke ganin ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ba mu labari wurin falalan alkur'ani, ya ce fadlu kalamillah, falalan maganan Allah, fadlullah, falalan Allah, yadda falalan Allah yake haka falalan maganan sa yake kan sauran magana duka baki ɗaya. Yadda falalan Allah yake a kanmu, ai ba wanda ya isa ya kai kanshi kusa da Allah. Hatta arna Yahudu da Nasara sun tabbatar Ubangiji Allah ya rinjayi kowa. Waɗanda suka shi ma Allah shishigi su ne wa? Su ne sufawa. Ba sufe na iya duban shehun sai ce shehun shi Allah ne. Su ne ba su da kunya. Wallahi cikin akidu duka baki ɗaya, akidan da ba su da kunya wanda suka wuce gona da iri su ne irin su akidu ɗan tijaniyan ga. Waɗanda ke iya yayi ƙarfin hali ya ce komi Allah ne, dan Tijaniya ya buɗe baki ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya fi Allah, ya ba Allah ajiyan sama da kasa, da Allah ya kasa ya ƙwace hannun Allah. Ai mun ji wakan ko ba mu ji ba? Kul huwallahu ahad Shehu Ibrahim, Allahu samad Shehu Ibrahim. Sai su kade. Shi yasa kun ga Yahudu da Nasara sun fi yan dari kun ga albarka.
Allahu Akbar.
Wallahi sun fi su albarka. Amma baka gane wannan ana maka magana shi kana haka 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 ne, kai ma ka sani, ka sani. Wanga wai ba son su ji. Akwai Ahlus sunna ba son su ji wanga, mu mun faɗi. Akwai wani ba son mu mun faɗi, ba kamar shafin mai.
Allahu Akbar.
Su suka faɗi, mutum ya faɗi abu, ni dan zon Nana ta problem ne. Shi ya faɗi, ni dan zon repeat ne. Su suka yi waƙa, suna kidi, suna rawa, suka ce Shehu Ibrahim shine kulwallahu, suka ce ya fi Allah. To she ni na zon na aune aune, ni da su ma wa za ji haushinsa? Su ya kamata a ji haushinsu. To Ubangiji Allah na mu da bayani, annabi Muhammad ya ce fadlu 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 kalamillah, falalan maganan Allah akan halittansa baki ɗaya kamar faralan Allah ne kan halitta baki ɗaya. Ba wanda ya kai Allah, su fawa karya kuke yi. Kowa ba Allah ba ne, Allah guda ɗaya ne shi kade. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai Allah, wanga shine alqur'ani, magana Allah subhanahu wataala. Ubangiji Allah ya daraja mu da shi, ya mutunta mu da shi.
Kun san mutuncin da Allah ya muna? Ubangiji Allah ya ba mu dama muna iya mu fahimci magana, kuma ya ba mu dama mu haddace magana. Bai da ban mamaki cikin masallacin ga yanzu aka magana Allah na Alkur'ani ga ayoyin Alkur'ani 323,015 wani ya haddace su ga. Yana zaune ne ya haddace su kakkaf, yana cikin kansa. Kuma zai yi ma bai wuce shekara 15 ba. Falalan Allah kenan.
Allahu Akbar.
Falalan Ubangiji Allah kenan. Maganansa ne ya bar aka haddace. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairukum, wanda ya fi ku duka alkhairi, ya fi ku mutunci, ya fi ku daraja, man ta'allama alquran, wanda ya san alqur'ani, ya koyi alqur'ani, ya fahimci alqur'ani, kai in zai rinjaye mu, wa allama, ya sanar da mutane kuma. Shi yasa nan muna ganewa wanda suka fi mu gaba da cikin zamantakewa su ne malumman da ke karanta da tahfizul Qur'an. Khairukum man ta'allama alquran, wanda ya fi ku, ai kuna neman ni na fi wani, ni na fi wani, to ga manzo Allah zai muna bayani wanda ya fi kowa. Ba wanda ke da kuɗi ya fi kowa ba, ba wanda ya je America ya gine-gine ya fi kowa ba, ba wanda ke da minista ba, ba wanda MP ba, ba wanda ya fi mu man ta'allama alquran. Khairukum man ta'allama alquran. Khairukum, in kuma ana bayanin khairukum bi ma'ana in an shigo cikin muminai, musulmai, mutanen ƙwarai, in an tara su wanda ya rinjayi kowa man ta'allama alquran.
Allahu Akbar.
Amma yanzu akwai wanda yanzu ya kai matsayinsa, ni mu Qur'ani wallahi ku da ku karanta, mu dai inda muka kai gade. Ai ilaha, inda kuka kai, ina ka kai? Wallahi wallahi inda mu muka kai ga, je arewa ka gani mai shekara 50 kullum malam da ya gama ya fito kasuwa, yana da factory da komi, in ya gama she je zauna yayi minti 20 awa da yana koyin Qur'ani. Ba wanda shekarunsa zai kai a ce ya wuce karatun Alkur'ani, ba shi sam. Shi yasa in dai har yanzu kana nufashi, kana iya kai magana, kana iya kan an kawo magana kana da daɗin baki, to abin da aka fi son kai daɗin baki a kansa cikin shine wurin karatun Alkur'ani. Ka koyi Alkur'ani ko da ma za ka ta yi kana kuskure ne, mun zo mu maka bayanin wanda ke yana kuskure. Manzo Allah ce khairukum, wanda ya fi ku man ta'allama alquran, wanda ya karatun alqur'ani, ya je ya nemi ilimin alqur'ani, ya iya karatun alqur'ani, ya sanar da mutane, to in an tara al'umman musulmi ya fi kowa. Akwai hadisi ma da manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya ba alqur'ani, duk wanda Allah ya ba alqur'ani har yana begen abin da Allah ya ba wani ya fi nashi, shi Allah ya kona shi gobe kiyama. Eh, Allah ya baka Qur'ani, amma shi kaga wani boga idon ka na ja, wallahi kai Allah baka Qur'ani ka haddace wo, amma kaga boga wallahi Allah ya sallame ku.
Allahu Akbar.
Ai kai Allah ya sallame ka.
Allahu Akbar.
Bai yiwa ma kai mahaddacin Alqur'ani don Allah ya ba wani abin duniya, shi a wayi gari wai mahaddacin Qur'ani ka je kana wanke ma wani motan shi. Kafi ƙarfi, kafi ƙarfi. Shine ya kamata ya biyo ka, ka cire riga ka bashi wanke don ya samu aya guda wurinka.
Allahu Akbar.
Amma shi kaga mutum ya zo ya gine-gine, Alaramma ya je, ka zo ka iska wani ya fito Turai, Alaramma ya zo da sassafe wurin boga yana zaune, ya yi awa 2 yana jiran shi. Alharin ga alheri Allah ya baka, ka je kana bin wanda aka ba daudan duniya. Khairukum man ta'allama alquran, domin sai yin ma da cin alqur'ani. Cikin hadisin da Nana Aisha ta rawaito, qala tace manzo Allah ya ce mathalul ladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafizun lahu ma'a safarati alkiram albarara. Wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala kwatankwacin wanda Allah ya bashi alqur'ani, yana karanta alqur'ani, ya addace, ya iya kiyaye karatun alqur'anin sosai, yana tare da as-safara, jam'u safir, safara wa'ansu ambassadors ne cikin mala'iku wanda Allah ya wakilta musu alkur'ani. Duk wanda ya iya karatun alkur'ani darajarsa kenan.
Allahu Akbar.
Yana wannan bigirin, yana wannan bigirin. Ai batun kuɗi, ai bayanin wanda ya je garin Yahudawa ya komo. Allah ya baku alkur'ani, kuna wulaƙanta kanku, kuna bin waɗanda bai iya makul wallahu ba, wanda bai iya sabi ba, ka je kana bin sa, kana wulaƙanta kanka bayan Allah barka zama haddacin alkur'ani. Ba batun girman kai ba, amma kanka kaskantar da kanka da Qur'ani da Allah ya baka. Ma'a safara, tare da as-safara mala'iku ne ga suna wanda su ne ake aika suke kai sakonnin Allah.
Domin abin da yasa wani ya ce ai Jibrilu ke zuwa, a'a, Jibrilu akwai ranar da yake zuwa shi kade, akwai ranar da yake zuwa su da yawa. Ranar da za a zo da Suratul An'am, Suratul An'am, mala'iku 700,000 suka zo.
Allahu Akbar.
Suka sauko da shi. Ce gashi na an sauko da shi malam. Shi yasa bayan Allah, abin da yasa manzo Allah ya fi kowa tun nan duniya har gobe kiyama saboda Alkur'ani. Ya rinjayi kowa saboda Alkur'ani. Shi yasa kai kaka bari bayan Allah ya baka Alkur'ani ka bar wani na daddaga maka kai, bai yi. Kaka kaskantar da kanka bayan Allah ya mutunta ka, ya daraja ka, kai hafizin Alkur'ani ne, ka zama dangin lali. Allah ya mutunta ka. Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alquran. Sannan ya ce kuma mathalul ladhi yaqra, wanda ke karanta wannan alqur'anin na hafizullah, sawan ya haddace ko a'a, in ya buɗe ya iya karatun, to darajansa as-safaratul kiramul barara, as-safara al-kiram al-barara. Sannan akwai wani kuma ba gwani ba ne. Akwai wani yanzu aka muka bashi Qur'anin nan ba kyau. Yanzu aka wani wallahi yafi kullu yana karatun Qur'ani, kullun yana karatun Alkur'ani, amma bai iya sosai ba. Eh, kaga wani yana fama, yana fama, amma bai iya sosai ba. Amma yana fama, ba lalle ne ka zama gwani ba. Yana fama ma bai iya ba. To jina na shi tace manzo Allah ce lahu ajran, yana da lada biyu, ladan karatun Qur'ani da ladan faman da yake bai iyawa, shi a gama ladan biyu a bashi.
Allahu Akbar.
Shi yasa da Allah kana da hujja cewa ni ban iya ba. Wanda bai iya ma ba ladan shi biyu ne. Wanda bai iya ba ladan shi biyu. Malamin mu Allah ya saka mai da alkhairi, Sheikh Akida, shi gwada yana gwada mana Qur'ani sanawi. To ya sa akwai almajiran Alqur'ani wanda su sun riga sun haddace Alqur'ani sannan suka shigo sanawi. Akwai wanda kuma sun fito irin su Larbanga, sun fito irin su Nalilgu, wane ne shi ya zo ne, manya manya almajirai fa sun haife mu, amma mu da suke zaune fasali. To sun nan ba su yi karatu ba, an kawo su shuba. Shi sa da sun buɗe in suna yi, shi kaga yara ƙananan na sha ta murmushi, ana ta murmushi. Sai malam ya ce duba, atadhakuna min alquran aw am tadhakuna min alladhi khata. Sai malam ya ce ya ku wanda kuka iya Qur'ani, yanzu dariyan da kuke yin Qur'ani kuke ma dariya ko wanda ke kuskuren kuke ma dariya? Eh, tambaya ne, ka san tambaya na da girma. Yace in kuntum tadhakuna min alquran fa hadha kufrun billah. In dai Qur'ani kake ma dariya, ba shi an gaya maka ba, kafiri ne kai. Amma wa in kuntum tadhakuna min alladhi khata, in kuna dariya ne ga wanda ya kuskure, shi ce fa hazihi bid'a, shi ma bid'a ne.
Allahu Akbar.
Ko ina baka fita ba kenan. Shi yasa ba wanda ke samun lada gaban Allah kamar wanda ke fama a zalikal kitab, shi ladan shi biyu ne. Ana ba shi goma goma, kuma ana ba shi guda guda kan wanda yake fama bai iyawa. Shi yasa zan tambaye ka, wani hujja kake da shi? Alhaji, wani hujja kake da shi? Boga, wani hujja kake da shi? Samari, wani hujja kake da shi? Dattijo, wani hujja kake? Baka da hujja sam, baka da hujja sam. Annabi Muhammad ya ce inna lillahi ahlina minan nas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin mutane Allah na da dangi. Ni na da dangi, kai ma kana da dangi. Yanzu muna muku bayanin ga Allah na da dangi har ranar tashi alkiyama. Qalu ya Rasulullah, man hum? Manzo Allah, su wane ne dangin Allah? Manzo Allah ce hum ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatu.
Allahu Akbar.
Wanda suke lazimta Alqur'ani, ma'addatan Alqur'ani da makarantan Alqur'ani, suna lazimta Alqur'ani, ahalin Allah kenan, dangin Allah kenan, ke babbu kenan na Allah, kan kowa ya shiga aljanna sai sun shiga. Ba kai karatun Qur'ani ba, ka ta surutu awa guda, ka ta maganganun banza. Wani ya shirya waƙa, ya yi waƙa, ya buga ƙirji, ya buga ƙirji, ya ce kai alhamdulillah. Ka ji waƙa kuma ka ce alhamdulillah, ka ji munafuki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya muna, ya ce bai yi wa kai hasadan mutum sam shi cikin abubuwa guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An baka dama kai hasada. La hasada illa fitnataini, fitnataini. Bai yi wa kai hasada shi cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu alquran fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar. Wanda Allah ya bashi alqur'ani yana karanta shi dare da rana, ba damuwa kai hasadan shi. Hasadan me? Ba hasadan Qur'anin ya tafi ba, hasadan ina ma da ni kenan.
Shi yasa waɗanda wani na karatun Alkur'ani yana burge su, suna cewa ina ma damu kenan. Allah ce ba damuwa ku yi wannan hasada.
Allahu Akbar.
Sa'annan kuma ana neman fi sabilillah, wani ya cire kuɗi dai waye bayar, ka ce kai bawan Allah ga da ni ke matsayin shiga, wallahi da ya min daɗi. Wannan ba damuwa ciki. To kaga an baka dama ma za ka iya kai hasada kan mahaddacin Alkur'ani. To bayan ba wannan ke da ban sha'awa ba, sai mun kai kiyama. In mun kai kiyama, mahaddatan Alkur'ani abin kallo ne. In mun siya gaban Allah, bayan mun tashi muna sai gaban Allah, wanda suka haddace Alkur'ani gaban Allah ranar tashin alkiyama, duniyan al'umman duniya duka she su yi kallo. Wani irin kallo da su yi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Abdullahi ibn Amr ibn As ke ba mu labari cikin hadisi da ya rawaito wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce yuqalu li sahibil Qur'an yawm al-qiyama, yuqalu li sahibil Qur'an, ma abocin alqur'ani, abokin alqur'ani. In an ce abokin alqur'ani ba lalle shi mahaddaci ba. Akwai wani bai haddace ba, amma in ka bincika yadda yake karatun ma yafi mahaddacin Qur'ani. Wani bai haddace ba ko kuma bai iya ba, amma lazimtan Qur'anin shi. Akwai wanda ni na sani ba a taba 24 hours nan ba bai ji Qur'ani kusan over 10 hours ba. Na ransa da Allah, har ina yance mai in ce wallahi alhamdulillah mun yi karatun Qur'ani, amma kai sauraron kanga yafi ƙarfi abin da muke yi.
Allah.
Bai yiwa in da kai magana da shi, kuma Turai yake fa, Turai mai shi yake. Da ka calling shi, in ya doki calling nan, yana ɗaukan calling nan, Qur'ani zaka ji bayan.
Allahu Akbar.
Kuna magana ma shagaji Qur'anin, ana iya kuna cikin magana ma shai bar maganan ma ya karanta wani aya. To wayannan mabotan Alqur'ani kenan, wanda suke nasuwa su ji Qur'ani. Sai yasa in an zo wurin irin waliman nan, wanda ma in an zo suna nasuwa su ji Alqur'ani, su ma abokan Qur'ani ne. Amma ba shakiyi, ba shakiyi munafiki kamar wanda ana karatun Qur'ani yana magana, in malam ya zo ya ce ya ake karatu kuke magana, sai wallahi malam min gana da karambani. Ai mu bari in gaya maka wani abu, wallahi kaga muka zo wurin wa'azi ko muka zo wurin karatu ana bayanin Allah, baka isa ka mune wani shege ba sam wallahi. Shi yasa in baka shirya ba, in baka nasu ba, in muka ga wurin wa'azi ko in da kai shakkiyanci wurin wa'azin mu, to maudu'in kai ne. Domin wanda muka zo mu yi maganar shi nan ba mu ba, Allah zai magana Allah kana karambani, zai magana Allah kana karambani. Shi yasa in ana bayanin sahibul Qur'an ba lalle shi mahaddaci ba fa, ba lalle shi mahaddaci ba ta, amma nan ga sahibul Qur'an nan da mahaddacin Qur'an yake. Don na muku tafsirin ne don ku gane, kana iya ka zama abokin Alkur'ani amma baka haddace ba, amma nan ga cikin wanga hadisin ga da wanda ya haddace da shi ake. Abin da yasa kuma nace da wanda ya haddace da shi ake, bayanin da zai zo baya. Bayan an tashi filin qiyama, manzo Allah zai ce yuqalu li ahli alquran, yuqalu li sahibi alquran, za a gaya ma wanda ya haddace alqur'ani, iqra wartaqi, iqra wartaqi, shiga aljanna fa. Zai shiga aljanna, shi Allah ce a saya kai Alaramma ne, iqra karanta, wartaqi ka hau,
Allahu Akbar.
warattil ka yi shi ɗaya bayan ɗaya, kama kunta turattil fi duniya, kamar yadda kake karatu duniya, za mu baka dama. Allah ce magana na ne, zan baka dama karanta inda ka kai ka haddace, matsayinka cikin gidan aljanna kenan.
Allahu Akbar.
Karanta, ikra karanta, wartaqi, wani wuri ya ce warqa, ikra karanta, shi ka gami shi ya fara alif lam mim, kana cewa alif lam mim, shi daga ka Zalikal kitabu la raiba fi. Mutum na karatu kuma kaman file za shi.
Allahu Akbar.
Sai Allah ce waratil la tasta'jil, kaka yi gaggawa, kwantar da hankalinka, duk inda zaka kai matsayinka kenan. Don Allah zan tambaye ka, kana cikin wanga mutanen? Duba kanka, kana ciki? Wani sabbi bai iya ba, sabbi ya bugu sosai, amma wani bai iya ba, wani bai iya ba sam. Balantana ma Fatiya. Fatiya da ita muke sallah, amma inda ce za a jera samari a karanta Fatiya, ya baka mamaki. Ya iya yaren garin su sosai, da iklabin da tajwidin. Akwai wasu yaren ainun na dewa, wasu yaren sinun na dewa, wasu yaren kaza, wani shinun kafun, ya iya fite duka. Amma Qur'ani kama an amai bai iyawa, bai iyawa sam, bai iya karanta sam. Tama bayan Allah, mahaddata Alqur'ani za a ce masa ikra, karanta, wartaqi, sannan ka ta hawa sama. Shi yasa bayan ana karatun Qur'ani yana hawa, akwai wanda in ya fara karatun Alqur'anin bai sayawa shi cikin Jannatul Firdaus. Akwai wanda zai kai Jannatu Adn, akwai wanda zai kai Darus Salam, akwai wanda zai kai, domin aljanna kuke ganin ga darajat ne, akwai ma'awa, akwai Jannatu Adn, akwai har Jannatul Firdaus, ita ce ƙarƙashin al'arshin Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa wanda ya haddace amma inda zaka kai ka saya ke, in ka kai amma ka saya, to ya ce Allah inda na saya kenan, ya ce to matsayinka kenan. Mujadala matsayinka kenan. In an kai wani ya kai Hadid, shi ma matsayinsa kenan. Wani ya kai Ar-Rahman, matsayinsa kenan. Wani zai kai Yasin, wani zai ta karatu bai sayawa shi kai Bakara.
Allahu Akbar.
To akwai wanda shi bayan Allah, bayan ya zo fagen kiyama, gobe kiyama, shi an sa mai gabanin ya fara karatun za a nada mai kambin sarauta, duniya kowa na kallo. Bayan an mai wannan, sha Allah ce karanta, zai fara karatun kuma sha kawo mutane biyu, mutane biyu. Su ba mahaddatan Qur'ani ba ne sam, ba su taba hadda ba ma sam, amma sun kashe kuɗi wurin hadda. Shi a kawo su guda biyu, da umman da baban, ga umman shi nan ga baba. Umman da baban, manzo Allah na ba mu labari, an je a ɗauko su, a sake musu rayuwa, su ma a sa musu wannan kambin nan, she su tambaya, ya me yasa aka muna wanga? Domin kiyama abin da aka maka baka san da shi ba, kai bayani ka sani. Mun san ba mu kai nan ba, ya aka yi muka kai nan? Sai a ce yaron ku na jiran ku wurin kofan gidan aljanna, tunda ya haddace Alkur'ani, da ku da shi da ku shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba mahaddacin Alkur'ani da zai tuma sama ba da iyayen shi ba. Duk wani mahafizin Alkur'ani, duk wani hafizin Alkur'ani, gobe kiyama cikin gidan aljanna, duk aljannan da dai sai da umman shi da baban shi ne.
Allahu Akbar.
Da umman shi da baban shi ne. Amma duba nan, na kake kashe kuɗi ma. In an ce tafiz, yaro za shi tafiz, ana 50 pesewas. Shai maluman nan suka aiko suka ce ku je ku gaya musu kamar an ce an kara 1 cedi ko? Shikenan, shi kaga ranan nan shidan man da su zo. To malam na zo, kaga ta bata rai mara kunya. Lafiya, wallahi abin an dame mu, abin ga muna 50 pesewas, an kuma ce 1 cedi, mu ma mu yadda ba. Haka za ta ta yi, ta ta yi, da yake dama bata san darajar abin ba, haka za ta ta yi, Allah ya fidda albarka, yaro ya fara zamewa, yana zuwa cricket, yana zuwa Highlanders, yana kaza, dama ta ce bata yadda ba ko? Shi yaron a wayi gari wani ya haddace, ita bata haddace ba. Yaron ta bai haddace ba. Wani kuma ka ga ta zo ta bata rai, mun sha ganin nan, ta bata rai, wani ma ta zo za ta yi rashin kunya, na buɗe mata wuta. Daga nan ina jin tana kuwa lafiya, wai malam ya zane yaron ta wurin karatun Qur'ani. Tana rigima, na ce ban kika wasa ke da kanki mun mike kiki sha bulala.
Allahu Akbar.
Yasa in kin zo ki ladabi, kwantar da hankalinki. In baki so je mu ce muna an zane yaro na bai min ba, in baki yaron ki ki tafi da shi. Ko da ke ni ma ban yadda da bulalan ba, amma ba sahabi ba yaran sahabai da su sha bulala, su Abdullahi bin Abbas duka sun sha bulala.
Allahu Akbar.
Umar bin Abdul Aziz yaron gidan sarauta, yaron sarki ne, gidan sarauta aka haife shi, yana sa manyan kaya, yarima ne. Man shi ta ga yaran nan suna ta daga kafada, suna ta daga kafada, sai ta kama shi. Ita ba gidan sarauta ta fito ba, gidan talakawa ta fito. Sarakai suka aure ta, domin wata kyauta na kawo ta gidan sarauta. She aka kawo ta ta shigo, she ta haifi Umar bin Abdul Aziz, yana yaro ƙarami. Malam da aka haife shi tun yana yaro kayan shi daban ne, ya girma yana wurin shekara 5 na malam kaga kayan shi.
Man shi ta sabule ta ɗauke shi. Da ta ɗauke shi tun daga kasan Sham, ta bar shi daga kasan Sham, ta fite shi kasan Sham, shi Madina. Da ta kawo shi Madina, tana kai shi Madina ta ce to yanzu abin da na ga rama na yi da kai, ta fidda kayan sarautar shi duka. Ta ka sassa mai irin kayan jallabiya fos fos nan. Ta kai shi wurin malumin Madina, ta ce na kawo shi, yaron gidan sarauta ne, amma ban yadda ba sam, ban yadda da wani rayuwar sarauta ba. Ku karantar da shi Alkur'ani, ku karantar da shi hadisai, ku karantar da shi fikihu, sannan in yayi ya sha bulala.
Allahu Akbar.
In yayi ya sha bulala. Ta kuma hau abin hawanta, ta koma kasan Sham, yana ci yana sha, bata sani ba ya ake da shi, aka mike shi sosai. Ran da zai komo gida, ya komo gida mahaddacin Alkur'ani.
Allahu Akbar.
Ana gaya muna gaba ɗayan ya komo mahaddacin Alkur'ani, da zai komo mahaddacin Alkur'ani, dama sarautar na jiran shi. Shi yasa kan ya komo mahaddacin Alkur'ani, malamin fikihu, malamin hadisi, sannan mahaddacin Alkur'ani, sa'annan ya kuma zama khalifa sarki. Yasa ranan da ya hau kan sarauta, ranan da ya hau sarautar nan, maluma na bayani suka ce bayan khulafa'ur rashidin, Umar, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sannan da su Al-Hasan, bayan ba taba wani khalifa adili kamar Umar bin Abdulaziz ba.
Allahu Akbar.
Yayi adalci ya kai matuka. Akwai wanda suka ƙwace ƙasashen mutane cikin danginsa, cikin dangi. Bayan da ya hau sarauta na ya ƙwace duka ya mayar. Matan shi tana sa zinariya, Fatima, matan Abdulmalik bin Marwan, tana sa zinariya. Bayan da ya zama khalifa, shi ya ce zinariyan gaba naki ba ne, babanki da ya baki kuma ya debo ne cikin baitul mali, ya fidda zinariyan duka ya kuma shi baitul mali.
Allahu Akbar.
Tana sa wasu manya-manyan kaya, ya ce Fatima ya miki yawa, ya rage kayan duka baki ɗaya. Shi ma rigunan shi ba su wuce biyar ba. Ranar sallah ya kai idi, ranar idi ya kai, yaransa suna neman kayan sallah, waye gari sallah fa, suka zo suka ce baba ka ce mu yi haƙuri, ka ce mu yi haƙuri, to amma gobe idi, gobe sallah, ya kamata mu ma mu sake kaya. Ya ce ba damuwa, wannan kuna da gaskiya. She ya kirawo minista na kasa, kuma ina muku batun Umar bin Abdulaziz, zamaninsa shine sarkin duniya gaba ɗaya. Yahudu da Nasara duka suna ƙarƙashin kafansa. In ya ce yana zuwa maka malam, in ya ce yana zuwa makasa, to suna aiko mai ne da zaman lafiya gabanin ya zo. Ya ce kuna da gaskiya yara. Shi ya kirawo minista, ministan ya zo, shi ya ce rokonka da nike yi, rokonka da nike yi, albashin da kuke bani cikin baitul mal, na san wata bai kai ba, shi sa roko nike yi, na riga na karɓi kuɗi na, lokacin karɓan kuɗin ko bai kai ba, lokacin karɓan albashi na bai kai ba, a bani wani abu cikin kuɗi na, cikin albashi na, bani wani abu, lokacin in albashin ya kai she a fitar wannan kuɗi na a mayar. She ce Amirul Muminin an gama, duk abin da kake so an maka, magana ya kare. Ya je debo kuɗin ya kawo, zai bashi. She ce amma Amirul Muminin, da na debo kuɗin na zuwa wani abu ya zo kaina, na ce ya kamata in gaya maka, in ka bani dama. Ya ce na baka dama, yi magana. Sai ce yanzu kuɗin da ina baka, she kuma wata bai kai ba ka mutu, yanzu na baka kuɗin aikin da baka yi ba.
Allahu Akbar.
To yanzu ya kenan? Ya ce gaskiya ne, a mai da kuɗin. Aka mai da kuɗin. Yaran na kuka, ya ce ku yi kuka nan duniya, gobe kiyama mu samu mu yi dariya mu shiga aljanna. Umar bin Abdulaziz ya yi adalci har ya kai dabbobi masu farauta ba su farauta, ba farauta, dabbobi, zaki bai farauta, damusa bai farauta, kowa abinci ya ishe shi, domin ana ruwa, ana samun abinci, kowa na cin hakkin da ya kamata, ba abin da wani zai je nema jikin wani. Akwai wani bawan Allah da ya tafiya yana dawowa, ya kai bakin bariya cikin daji yana shigowa, she ya ga wani damusa ya bi wani dabba, wani akuyan daji. Damusa akuyan daji ya wuce shaf, damusan kuma ya zo ya ce a farauta, farauta cikin garin ga kai ya wuya. Umar bin Abdulaziz na raye, ya ce in dai an fara farauta wani ya Umar bin Abdulaziz ya rasu. Ya taka yana shiga, ya je iske ana zaune ana karɓan jana'iza, ana ta'aziyan Umar bin Abdulaziz.
Allahu Akbar.
Wannan su ne ahlin Allah, ahlul Qur'an. Abinda Qur'ani ke ma mutum cikin rayuwarsa ke. Amma ba ruwanmu da Qur'ani ma, san ba mu damu ba, ba mu iya karatun Qur'ani ba.
Wani ya je gaban Allah bai iya karatun Kur'ani ba. Ya je gashi ne yana neman aljanna, Allah samu aljanna amin, amma ba kai magana Allah ba. Ko ba wanda ya hana ka, ba wanda ya hana ka sam, kai ne kurun ka ce ma kanka shekarun kan nan ko kuma inda ka samu kankan nan kai baka karatu. Akwai wanda ya bar Najeriya, Bayarbe ne daga Lagos, ya zo Atlanta. Atlanta ya haddace Kur'ani bayan shekara 50. Daga Amerika ya haddace Kur'ani. Eh, wurin yan Pakistan. Ya zo yana ta cewa wallahi mu shai malamin Pakistan ya ce ma, a ku me zauna mu karantar da kai kawai.
Allahu Akbar.
Suka ce ba za mu maka timetable, in ka bi timetable na ya kare. Ya ce ko suka ce eh, shi aka mai timetable na shekara 3, ayoyi biyar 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 biyu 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 biyu, shikenan. Yana zuwa in ya je aiki she komo ya koro, ya je aiki ya komo, ya je aiki ya komo, shikenan kai shekara 3 ya haddace Qur'ani. Ya haddace. Malamin Pakistan ya karantar da shi. Kai ga kanan ga tafizul Qur'an ga shi nan ko ina. Shi sa wannan Qur'ani kenan. Ya kamata ka nemi sanin Qur'ani, ni ma in nemi sanin Qur'ani. Ya kamata mu lazimci Qur'ani. Siyasa ya tashi kana bi house to house, kana kamfe, ka iya kamfen maganganun mutane, har wani ma na iya kotun su cikin turanci. Yanzu haka wani suna fama su mutu saboda 'yan siyasa, amma bai karatun Qur'ani ba. Arun alaika, ka ji kunya, shame on you, ka ji kunya. Kana irin wanga ku wanga duka ba kai karatun Qur'ani ba. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin ma'abuta Alqur'ani, Allah ya sa mu cikin mazowa Alqur'ani. Akwai falala daban-daban, mu iya gwargwadon mu cikin wangan lokacin zuwa gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu ta kawo falalan Alqur'ani, domin in falalan ya shige ka, ka nemi iya karatun Qur'ani. Sannan na gama ku da Allah, in kai baka iya kayi ba, yi ƙoƙari yaron ka ya haddace Qur'ani. In yaron ka ya haddace Qur'ani, kiyama kai mamaki, kaga kai ba mahaddacin Qur'ani ba, amma matsayinka cikin aljanna, matsayinka cikin aljanna. Domin akwai wanda na sani yaran shi ba guda ba, ba biyu ba, uku sun haddace Qur'ani.
Allahu Akbar.
Akwai wanda na sani wa'ansu yaransa daidai biyar. Shekaran jiya mun gani daga kan intanet ga ana turowa wata babban mace fa, ina jin kaga shekarunta akalla ta fi 60, daga kasan Maiduguri. In ka ji yadda take karanta Qur'ani, ta fi wani malami cikin maluma Ahlus sunna. Mace tana karatun Qur'ani. Domin abin da sani ce ta fi wani malami, akwai malumma cikin tafiyan Ahlus sunnan ga in ya buɗe bakin shi da Qur'ani ka yi mamaki, kuma da wasu su karatu ba. To wannan yana da ban kunya. Sai sa ka gan za yi sallah, a wallahi faddal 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 faddal, ba batun faddal bai iya ba ne.
Allahu Akbar.
Wallahi maluma da yawa ba su yi karatun Qur'ani ba. Kun san dalilin? Suna cewa in ana lokacin da ake fara muke karatu, muka taso muna karatu, ga dalilin wanga wanda ni na sani kenan. Hatta ma in lokacin Qur'ani ya kai, akwai wanda suke gudu ba su zama su koyi Qur'ani. Shaidan za koyi nahwu, balaga, su sarf, ya zauna yana bata lokaci, amma lokacin Qur'ani ya rena bai zama. Sa'annan kuma yana iya ya ga wani Alaramma, shi ce wanga bai iya komai, Qur'ani kurin ya iya. Ba su daraja Qur'ani. Akwai wanda yanzu aka karanta baiti ya fi mai da Qur'ani. Yana ta karanta su Imru'ul Qais, shashancin su Imru'ul Qais ya ta karantawa, shegantakan suna bika tuzubiyani ya ta karantawa, amma bai karatun Qur'ani ba. Shi yasa Ubangiji Allah ya kiyaye mu da wanga halin. Allah ka saka mu cikin mazuwa Alqur'ani. Ubangiji Allah muna rokonka, bai wuce ba, na gama ku da Allah, bai wuce ba, bai wuce ba, bai wuce ba. Ko da rayuwanka duka zaka bata lokaci kan kul a'udhu bi rabbin nas, ya ishe ka.
Allahu Akbar.
Duba ka bata lokaci kan iza jaa nasrullahi wal fath, ya ishe ka. Wa'ansu ma ba ruwansu da Qur'anin sam, shawata azumi ya kai. She ka ga zo wai kuma wai za challenge Qur'ani ko wani abu na fara gani ma wai Qur'an challenge cikin Ramadan, da an kare shaf ya kare. Baka gani kuma wurin ma kana iya wanda ka ga wani samari malam ya karanta Qur'ani, akwai wanda ina kallon shi malam kamar wani binan binan, ashe makarancin Qur'ani ne. To bayan Allah ba son ko bayan ka iya Qur'ani ka wulaƙanta Qur'ani. Akwai ma'addatan Qur'ani da ba su karatun Qur'ani, akwai wanda suka yi karatun Qur'ani da ba su karatun Qur'ani. To mai sauraron Qur'ani ya fi wayan gama albarka. Sai sa muna roƙon Allah ya azurta mu da iya karatun Alqur'ani. Ubangiji Allah ka yafe muna kurakuran da muka yi baki ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi kun ga rayuwan gan ka gyara wani, Allah ya gyara naka. Akwai wani abu da nake son mu yi.
Wanga abin ga ko ni da kaina ina son shiga ciki saboda babban alkhairi ne. Yara ne guda biyu, kun ga wannan, kun ga results ne ko na SS. Yara ne guda biyu, su ma sun shiga cikin free SHS nan, sun kare yanzu aka gashi nan kun gani. Shi wanga ya samu AAAA daidai wurin bakwai. Gashi nan A1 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 A1. Na shi ababa zo ka ƙirga mi, ya ce malam wanga 6 kenan. Shi kuma wanga shi ma gashi nan ya samu A A A A A A da B B B guda uku. Shi suka zo wurina, na ce lafiya, marayu ne, babannin su sun rasu. Shi wanga ya ce malam, shi wanga na tuna ni na sai mai forms. Ya ce malam an doke ni KNUST, zan yi biochem, biochemistry zai karanta. Yanzu aka daga KNUST. Za mu biya fees sa 27 million. Wanga haka. Baban shi ya rasu, ba baban ma balle baban yayi murmushi, yayi dariya, yayi sujada. Domin nan ga duka duk wanda yaron shi zo da results ya samu AA, na san abin da za ka yi. Ni na yi sujada. Kuma yanzu haka ni ban samu ba, ina addu'a yara na su samu haka. Shi kuma wannan gashi nan, shi wannan ina tune mu muka yi jana'izan mahaifinsa. Wanga zai yi biochem, wanga kuma zai yi accounting. Dukansu an ɗauke su KNUST. Shi wanga 25 million, wanga kuma 27 million. Don Allah irin wanga yara in ba su za mu taimaka ma, wa za mu taimaka ma? Wa'anga su ake son a taimaka ma rayuwarsu. Wa'anga su duma sun sheko ne da gudu aka shigo tun ba hau minbari ba. Lafiya malam gashi nan. Nace zan yi kutuba, suka ce malam don kutuban shi yasa muka kawo. Yanzu aka sun rasu, iyayensu sun rasu, marayu ne. Kun ga wanga, duk wanda ke da shi, wanda ke da iko, in ka bayar ko yaron ka zuku ne, shi Allah ya mayar da shi gwanin yaro. Eh, yi ƙoƙari wanga duba, duk wanda bai duba, in baka taimako ma yi saboda Allah yau, sa'annan saboda yaronka kuma ya zama irin wanga yaron. Wanga gwani, kowa na son gwani gidansa, kowa na son mai ilimi gidansa. Shi yasa na gama ku da Allah, wanga 27,000, wanga 2700, wanga kuma 2500, fees nan da wurin kwanansu, bi ma'ana 27 million da 25 million. Wanda ya taimaka ma wanga yaro, kuma ban son yi magana da yawa, da ya min daɗi ƙwarai, ya burge ni ƙwarai, mu yi kabbara, mu yi addu'a. Wanda zai ce malam yaron ga ni na doki nauyinsa, wani kuma ya ce malam ni ma na doki wanga nauyin wanga yaron. Bayan Allah, duk wanda zai wanga abin, ina roƙon Allah, in bai samu yaran ba Allah ya bashi. Ba malam Latif, ba malam Latif ka ci. In bai samu ba, in bai samu haifuwan ba Allah ya bashi. In kuma ya samu haifuwa, ina roƙon Allah, Allah ya ba yaranka kwakwalwan da ya fi wanga yaran. Mu duka muna roƙon Allah. Ga su headmaster sun san dar Allahu akbar, ga babanmu ya ba da 100 Ghana cedis. Na gama ku da Allah, ina neman cikin wanda zai ce malam ni na ɗauki nauyin wanga yaran 2700, 2700 Ghana cedis, buƙata ya biya. 2700 Ghana cedis wannan na guda kenan. 2500 wannan kuma na guda kenan. Wanda zai ba da 100 cedis ya ba mu, wanda zai ba mu 200 ya bayar, wanda zai call salamu alaikum malam, yaron nan na doki nauyin guda. Wanda kuma zai call salamu alaikum malam, yaran nan bin duka na doki nauyin su. Allahu akbar. Akwai mazaje. Shi yasa muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, wa'anga yaran Allah musu albarka, Allah ya musu albarka. Akwai wanda yanzu aka shi ya ga wanga hasada zai yi, kun gane? To yaran ka duba, ko ruwa ba sai su dafa. Eh, ko ruwa ba sai su dafa. Wanda ke hasadan yaran mutane, naka ko ruwa ba sai su dafa. Eh, shi yasa ka bar ka ji daɗi, ka ji daɗi, ka yi murna. Balantana mafi yawa in cikin gida ne, she yaron yayan shi ko yaron kanin shi ko yaron kanwan umma aka kawo da resource sun ga shi, kaga an shiga daki an damu. To ko dibiya tukunya yaron ka ba su yawa. Kaga wannan ya kai ga zukanci kuma daban kenan. Yaran ka za su zama dakikai ne. Shi yasa haka kuma wanda ya taimaka ma wanga yaran, Ubangiji Allah ya taimaka masa. Shi yasa bayan Allah wanga gara ba sa kenan na kawo muku. Duk wanda ke neman irin yaran ga cikin gidansa, duk wanda ke neman irin yaran ga cikin yaransa, na gama ku da Allah, taimaka ma wanga yaran, Allah ya baka yaran da suka fi wanga yaran ilimi. Allah ya yi ma yaran mu duka albarka. Ubangiji Allah kai ne Allah, muna roƙonka.
Ka rufa muna asiri duniya da lahira. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila liqa'in akhar, wallahu ta'ala a'lam, wa aqim as-salah.